بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu waɗannan damammaki cikin falalarsa da rahamarsa, kuma muke gabatar da waɗannan darussa masu albarka. Yau darenmu na uku, insha Allahu, cikin wannan babban birni na Lome, yau ga mu a masallacin Alfurqan. Kamar yadda malam ya ambata, ga mu tare da shugabanninmu da manyan malamai da kuma sauran 'yan uwa masu albarka maza da mata duka. Allah ya datar da mu, Allah ya karɓa mana wannan aiki, Allah ya sa mu 'yan aljanna ne. 'Yan uwa masu albarka, abinda nake so yau na ji hankalinmu zuwa gare shi shine game da maganan tsoron Allah. Tsoron Allah. Wato addinin Musulunci addini ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya gina shi akan tsoron Allah. Duk abin da musulmi zai yi, duk abin da musulmi zai yi, idan bai gina shi akan tsoron Allah ba, ba zai ci ribar wannan aikin ba. Mu yi ƙoƙari mu zan musulmai da muka amsa sunan musulunci. Kar mu zan musulmai da muke musulunci a baki. Qalat al-a'rabu amanna. Waɗansu larabawan ƙauye suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun yi imani. Qul lam tu'minu. Allah ya ce ka ce musu ba ku yi imani ba. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Allah ya ce ku ce dai kun musulunta. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Allah ya ce amma har yanzu imani bai zauna a zukatanku ba. Mafi tsadar guziri da mutum zai riƙe ran da za su haɗu da Allah shine tsoron Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Ba a yi wa'azi ka yi kuka ka zub da hawaye gobe ka ci gaba da saɓon Allah, wannan kukan kan ba na tsoron Allah ba ne. Tsoron Allah shine ka ji kana yin abu ba daidai ba ne ba, ba kyau, ka yi kuka, ka yi nadama, kuma ka gyara. Wannan shine tsoron Allah. Abinda ba ka aikatawa na ɗa'a, biyayya wa Allah, biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a karantas da kai, ko ka karanta ayar Allah ko ka karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka tashi ka yi aiki da shi, wannan shine tsoron Allah. Babu wani guziri mafi girma da za ka riƙe ka tafi da shi gaban Allah kamar guzirin tsoron Allah. Duk daren daɗewa da ka haɗu da Allah. Duk daren daɗewa da ka haɗu da Allah. Mafi tsadar abin da za ka riƙe haɗuwarka da Allah ta maka kyau shine tsoron Allah.
Allah a cikin Alkur'ani ya ce, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ya ce dukkan abin da ke sammai da kasai na Allah ne shi kadai. Duk abin da kake nema a sama abin yake ko a ƙasa abin yake, Allah ya ce nawa ne. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum. Allah ya ce hakika an yi wasiya, mun yi wasiya ma waɗanda aka ba su littafi kafin ku, Ahlul kitabi, wa iyyakum. Allah ya ce kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mun yi muku wasiya anittaqullah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum. Allah ya ce mun yi wasiya ma waɗanda aka ba su littafi kafin ku, wa iyyakum, kuma al'ummar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce anittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa kana Allahu ganiyan hamida. Allah ya ce amma in kun kafirce, kun bijire, kun ce ba za ku ji tsoron Allah ba, to ku sani duk abin da ke sammai da ƙasai mallakar Allah ne, kuma Allah wadatacce ne, Allah abin yabo ne. Abdullahi dan Abbas ya ce aya ta ƙarshe da ta sauka a cikin Alkur'ani, wadda turran da wannan ayan ta sauka Allah bai sake ce ma kowa komai ba kuma sai an haɗu a filin alkiyama, ya ce ita ce ayar da take kusan ƙarshen suratul Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Allah ya ce ku ji tsoron ran da za a mai da ku zuwa ga Allah, ran da za a haɗu da Allah. Allah ya ce wannan ranar ka ji tsoronta, ran da za a mai da kai zuwa ga Allah, ran da za a ɗauke ka a makara, ran da za a yi tashin alkiyama. Allah ce ka ji tsoron wannan rana. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ce sannan a saka ma kowace rai da abin da ta aikata ba tare da an zalunce ta ba. Allah ya ce na yi ma al'ummomin da suka shuɗe wasiya, na yi muku wasiya. Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Ita ce wasiyar da Allah ya game dukkan al'ummomi da ya ɗaga su a bayan ƙasa, ya haɗa da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasiyar da Allah ya mana shine mu ji tsoron Allah. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Aikin hajji ana niyantan aikin hajji ne, ana ƙudurtan niyan aikin hajji ne. Allah ya ce a cikin waɗansu watanni sanannu, shine Shawwal, Zulqa'ida da kwanakin farko na Zulhijja. Allah ya ce alhajju, aikin hajji, ana ƙulla niyansa ne a cikin ashhurun ma'lumat, waɗansu watanni sanannu. Allah sai ya ce faman farada fihin alhajja, ai nawa wa aujaba nafsahu fihin alhajja, duk wanda ya ƙudurci niyan aikin hajji a cikin waɗannan watanni, fala rafatha, Allah ya ce babu saduwa ko da iyalinsa ne. Fala rafatha, ba batsa, fala rafasa, ba duk abin da ke alaka da saduwa, wala fusuka, ba duk wani dangin sabon Allah, wala jidala fil hajji. Allah ya ce ba ja in ja wadda ba gaira babu dalili a lokacin aikin hajji. Wa ma taf'alu min khairin, Allah ya ce duk abin da kuka aikata na alkhairi ya alamhu Allah, Allah ya san da shi. Allah sai ya ce wa tazawwadu, alhazai ayi guziri. Wa tazawwadu, Allah ya ce ku riƙe guziri, kar ka tafi aikin hajji ka je kana bara. Wa tazawwadu, Allah ya ce ku yi guziri, sai ya ce fa inna khairaz zadi taqwa. Allah ya ce amma mafi guzirin da za ku riƙe, ku riƙe tsoron Allah. Wattaquni ya ulil albab. Allah ya ce masu hankali ku ji tsorona. Wadda ba shi da hankali shine baya tsoron Allah. Menene a rayuwa naka wadda ba a hannun Allah yake ba? In ɗanka ya lalace, Allah kake roƙa ya shirya maka shi. Idan matarka ta bauɗe, Allah kake roƙo ya shirya maka ita. Idan baka da lafiya, Allah kake roƙo ya baka lafiya. Likita sai dai ya yi rubuce-rubuce, shi ma likitan in zai tafi ya ce maka Allah ya baka lafiya. Lafiya ba a hannunsa take ba. Akwai likitan da ya isa ya je kan wani mara lafiya ya ce mishi ka tashi ka zauna, ya tashi ya zauna?
Abincinka a hannun Allah yake. In za ka fita, matarka ko 'ya'yanka ko mahaifiyarka sai ta ce Allah ya kawo kasuwa. Duka mun daidaita, komai naka a hannun Allah ne. In ba wawa ba, waye ba zai ji tsoron Allah ba? Numfashinka a hannun Allah ne, ranka a hannun Allah ne, jinka da ganinka a hannun Allah ne. Yaya ba za ka ji tsoron Allah ba? Allah ya ce wa tazawwadu, ayi guziri, fa inna khayra zadi taqwa. Mafificin guziri shine guzirin tsoron Allah. Wattaquni ya ulil albab. Allah ya ce ku ji tsoro na ya ku masu hankali. Ku ji tsoro na ya ku masu hankali. A suratul A'raf Allah madaukakin sarki ya ce ya bani Adama, ya ku ƴan Adamu, ba mu ba kenan. Allah ya ce kad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum. Na muku arziki na tufa da za ku rufe tsiraicinku, warisha. Allah ya ce na muku baiwa da tufa da za ku yi ado da shi. Babbar riga kan ai ado ake da ita. Ya bani Adama, Allah ya ce ya ku ‘yan Adam. Jama'a, ba da mu Allah yake magana ba? Kad anzalna alaikum libasa. Allah ya ce hakika na saukar muku da tufa, ma'ana na samar muku da tufa, yuwari sau'atikum, wadda za ku rufe tsiraicinku da shi, warishan, na samar muku wadda za ku yi ado da shi, irin alkyabba da sauran kayayyakin ado. Allah sai ce wa libasu taqwa zalika khair. Amma ku yi tufa da tsoron Allah, Allah ce shine mafi alkhairi. Shi tufa wannan don ka saka yana mutuwa, amma in tufa kai da tsoron Allah baya mutuwa. Idan kai tufa makanka tufa na tsoron Allah, ka saka suturar da baka buƙatar sauya waninsa. Ka saka tufan da ba za a ga tsiraicinka ba har abada. Amma duk tufan da ka saka kai ado da shi, kana buƙatar wata shekara ka sake saya, kana buƙatar ka sake maimaitawa, domin yana mutuwa, yana lalacewa. Allah ya ce to ga tufa da za ku rufe tsiraicinku na baku. Allah ya ce amma tufan tsoron Allah, Allah ya ce shine mafi alkhairi. Shi yasa duk yadda mutum ya zama a cikin kamala ta wannan sutura na rayuwar duniya, in ba tsoron Allah sai tsiraicinsa ya bayyana. Idan mutum ba mai tsoron Allah ba ne, don ya saka wannan rigar bai rufe tsiraicinsa ba, domin zai je ya bi mata, ƙananan 'yan matan anguwa duka da su ga tsiraicinsa. Me amfanin wannan babbar rigar? Idan mace ba mai tsoron Allah ba ne, ba ta yi tufa makanta da tsoron Allah ba, wannan yadi baya rufe tsiraicinta. Duk anguwa kowa zai ga tsiraicinta, manya da yaran anguwa duk da su ga tsiraicinta. Idan mutum ba da tsoron Allah ya yi tufa ba, bai isa yadi ya rufe mai tsiraicinsa ba. Wani ba su taƙawa zalika kai. Allah ya ce ku yi tufa na tsoron Allah shine mafi alkhairi. Zalika min ayatin lahi la'allahum yadhakkarun. Allah ya ce duk wannan suna daga cikin ayoyin Allah don bayi su wa'asta su ɗauki izina. Shi yasa duk abin da zai zo a musulunci sai ya burge ka. Yanzu ku ji karatun da malam ya mana, ka ɗauki ka duk abin da za a karanta ma a musulunci, wallahi sai ka fahimci wannan abin gata ne da sutura Allah ya maka. Duk abin da za a ɗaga a musulunci, yanzu wannan tsoron Allah da muke magana a kai, Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah akan matan auren ku. Ittaqullaha fi kaza, ku ji tsoron Allah akan kaza. Shi tsoron Allah shine kaga girman Allah, ka tuna tsayuwa a gaban Allah, ka yi aiki da dokokin Allah. Amma don ka ji duk abin da aka gaya maka baka kiyaye dokokin Allah ba, to babu yadda za a yi ka rabauta kuma ba za ka tsira ba. Allah ya sanya kowace nasara, kowace nasara a rayuwa Allah ya sanya ta cikin tsoron Allah. Kowace asara da faɗuwa, kowace asara da ci baya, Allah ya sanya ta a cikin rashin tsoron Allah. Ka san dai in baka ji tsoron Allah ba, ai Allah ba zai ji tsoron ka ba. Idan ba mu bi Allah ba, Allah zai bi mu ne? Idan ba mu ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron mu ne? Duk wani alkhairin rayuwa Ubangiji ya sanya shi a cikin tsoron Allah. Idan mutum zai ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, zai ga abin mamaki a rayuwa.
Zai ga alkhairi a rayuwa, zai ga albarkar rayuwa, zai ga tasirin bin Allah, bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa man yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi, Allah ce fa ulaika humul faizun. Duk wanda yayi da'a wa Allah, yayi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ji tsoron Allah, Allah ya ce wadda suka yi haka su ne rabautattu, suwa da su yi rabo duniya da lahira. Allah ya ce masu tsoron Allah. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tattaqullaha, in kun ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqanan, Allah zai sanya muku wani matankadi, wani rariya, wani mai rarrabewa tsakanin duk abin da zai cutar da ku daga abin da zai amfanar da ku. Idan za ku ji tsoron Allah, Allah zai muku baiwar tantance duk abin da yake da amfani daga abin da bayi da amfani. Duk abin da zai taso muku a rayuwa, wannan abun cutarwa ne ko amfanarwa ne, Allah ya ce in kun ji tsoron Allah, Allah zai sa muku wani mai rarrabe muku duk alkhairi daga sharri, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma ya yafe muku laifuffukanku. A wani ku Allah sai ce wallahu waliyul muttaqin, Allah shine gatan masu tsoron Allah. Akwai wani abu da kake buƙata? Ko addu'a mutum ya maka ya ce Allah ya zama gatanka, ya maka babban addu'a. In Allah ya maka gata shikenan, ba kuma wani abu da kake buƙata. Idan Allah bai zama gatanka ba, ba wadda ya isa ya zama gatanka ka samu rufin asiri. Wallahu waliyul muttaqin, Allah shine gatan waɗanda suke tsoron Allah. Wal akibatu lil muttaqin, Allah ya ce nasara ta ƙarshe, Allah ya ce tana ga masu tsoron Allah. A buga a je a dawo, waye zai yi nasara? Allah ya ce masu tsoron Allah. Duk inda ka duba Alƙur'ani da sunna, in an kawo maganar tsoron Allah, za ka samu a nan nasara take. In an kawo maganar tsoron Allah, a nan nasara take. Mu zan masu tsoron Allah a cikin ibadunmu, mu zan masu tsoron Allah a cikin tauhidinmu, mu zan masu tsoron Allah a cikin aƙidarmu, mu zan masu tsoron Allah a cikin mu'amalarmu, mu zan masu tsoron Allah a cikin maƙwabtaka da dukkan sauran dangin rayuwar da muke mu'amala da junanmu. In mun ji tsoron Allah, Allah zai taimake mu. Kamar yadda muka faɗa, tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Ka tinkari wani abu Allah ya hana, ka yi haƙuri ka bari. Allah ya hana, wanda ya halicce ka ya hana, wadda yanzu matsalolin da kake ciki shi kake so ya warware maka ya hana, me yasa ba za ka bari ba? Allah ya hana, baka hannu ba, ina tsoronsa a wajen? Ina tsoron azabarsa a wannan wajen? Babu. A wani gu Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa mishi mafita. Duk yadda kake ganin abu ya matse, an rasa hanyar da za a samu mafita, a tattauna, a zauna, a yi kaza, a dawo a yi kaza. Allah ya ce in za ku ji tsoron Allah, duk abin da ya taso, Allah ya ce zan ba ku solution akan wannan abu. Ɗaya daga cikin ribar tsoron Allah shine samun mafita akan duk abin da ya taso. Wani al'amari ne ya ritsa da kai, wata fitina ce ta ritsa da kai, wani damuwa ne ya taso maka, yaya za a yi a tinkare shi? Allah ya ce in ka ji tsoron Allah, Allah ya ce zan sa maka mafita. Allah zai yi alkawari ne ya saba? Wa man aufa bi ahdihi min Allah. Allah ya ce wa yafi ni cika alkawari? Abinda bai maka alkawari ba ma ya maka, balle abin da ya maka alkawari. Wa man aufa bi ahdihi min Allah. Allah ya ce wa yafi ni cika alkawari? Yaya Allah zai ce in kayi kaza zan ma, kuma kayi kazan ya ƙin nashi? Abinda bai yi alkawari da kai ba ma ya maka, baka bi Allah ba ma ya rufa maka asiri, balle kuma ka bi Allah.
Haka Allah ya gaya wa mutanen Makka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira su zuwa ga musulunci, sun san abin da ya zo da shi gaskiya ne. Maslahar kansu, bukatun kansu, subcewan matsayinsu da girmansu ya sa suka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu dalilin da zai sa ba za ka yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ba ne. Babu dalilin. Ba abin da zai sa ka gagara yadda sai dai kin Allah. Idan ka ji tarihinsa, yadda ya taso, yadda ya fara da'awa, da yadda kiran ya kasance, menene shubuharka da za ta nuna maka ba manzon Allah ba ne? Babu. Duk abin da Larabawa za su zo da shi domin yaƙar kiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai da aka zo da abin da ya zama gagara misali akan duk abin da suka zo da shi. Salawatullahi wa salamuhu alaihi. Babu wani abu da ɗan adam zai ɗaga ido ya kalla a game da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da da'awarsa ya ce ba zai yadda ba. Sai suka zo suka zauna da Annabin rahama. Bayan sun zauna, wa qalu, suka ce, innattabi'il huda ma'aka nutakattaf min ardina. Suka ce mishi, idan muka bi wannan shari'a da ka zo da shi Muhammadu alaihi salatu wassalam, innattabi'il huda ma'aka, idan muka bi wannan shiriyan tare da kai, nutakattaf min ardina, za a cizge mu a cikin ƙasar mu, za a ƙwace filayenmu, za a ƙwace gidajenmu, za a ƙwace shagunanmu, za a ƙwace gonakinmu, za a mana kifuwa ɗaya kwale. Innattabi'il huda ma'aka nutakattaf min ardina. Allah sai ya ce, awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ya ce, me yasa Laraba suke wannan tunani? Idan sun yi imani sun bi Allah, za su shiga halin kakani kayi. Allah ya ce, awalam numakkin lahum haraman amina. Allah ya ce, ban zaunar da su na ba su dama da wajen zama a harami amintacce ba? Tun da Makka take Makka, ba a taɓa yakanta aka shigo aka yi yaƙi aka kashe wani a ciki ba. Ran da za a yi Fathu Makka, Annabi ya ce, nima 'yan wa'yansu awowi aka ɗiba mai in yi Fathu Makka a cikinsu. Yujuba ilaihi thamaratu kulli shay'in, kuma ana jawo duk wani abinci da 'ya'yan itatuwa na duniya zuwa garinku. Jama'a mun fahimta? Garinku da ba a taɓa yakan garin ba, garinku da baya nomuwa. Inni askantu min dhurriyyati biwadin gairi dhi zar'in. Annabi Ibrahim ya ce, na ajiye family na a gun da baya nomuwa, amma duk abin da aka noma a duniya, Allah ce zan tilasta wa mutane sai sun kawo garin ku. Abin da ake nomawa a garinku, sai ka je Makka ka samu ya fi garinku wadatuwa. Yujuba ilaihi samaratu kulli shay'in. Allah ya ce, nakan jawo duk wani abu da aka noma a duniya, kayan jin daɗi da walwala, a kawo muku garinku, rizqan min ladunna, arziki daga gare mu. Allah ya ce, yo kuna bautan gunki ma ba ku bi Allah ba na zaunar da ku lafiya. Kuna bautan gunki ma ba ku yi imani ba na jawo abinci ana kawo muku garinku. Yau kuma ku ce da ku bi Allah, ku ce wai da ku shiga halin kakani ka yi. Mummunar zato ne ma Allah. Yanzu fa kana karɓar cin hanci, kana zaluntar mutane a harkokin kasuwa, haka Allah ya rufa ma asiri. Wai yau kuma ka ce da ka bari ka tuba, wai ka ce kasuwa ba za ta yi ba. A'a, Allah ne baka san shi ba. Shi Allah baka bi shi ba ma ya rufa maka asiri. Yanzu kuma ka ce da ka bi shi, ka ce wai asirin ka zai tonu. Za ka bi Allah ka ce wai da ka shiga matsala. Kana karɓar cin hanci ko kana bayar da cin hanci ma ya rufa maka asirinka. Yau kuma da ka bari don tsoronsa za ka bi shi, wai ka yi tunanin kuma in ka bi shi za ka shiga matsala. Allah ne baka san waye ba. Allah ya ce, awalam numakkin lakum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ya ce, ban zaunar da ku a harami amintacce ba, kuna zaune lafiya ba a yakan ku, kuma abinci ina jawo shi daga ko ina a duniya ana kawo shi wajen ku, arziki daga gare ni. Allah ya ce, ba ku bi ni ba ma na muku wannan goma ta arziki, yanzu kuma ku ce za ku bi ni, ku ce za ku wahala.
Ba wani abu da zai zama mafita a rayuwar ɗan adam wallahi kamar tsoron Allah. Duk matsalolin da muke ciki, idan ka ga aure ya lalace, an gagara jin daɗi, tsoron Allah aka rasa. In kasuwanci ya lalace, ya dagwalgwale, tsoron Allah aka rasa. In aikin ofis ya lalace, maganan tsoron Allah ne. In mu'amala ta makwabtaka ta lalace, tsoron Allah ne. Daga inda tsoron Allah ya shigo, komai zai daidaita, kuma Allah zai samu komai albarka. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa mishi mafita. Da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Da gaske ne. To kana shakka ne akan maganar Allah? Kana da kokonto ne? Kana jin ba gaskiya ba ne Allah ya gaya maka? Ya ce in ka zan mai tsoron Allah zai sama mafita. In kika zan mai tsoron Allah zai sa miki mafita. Gaba kaɗan sai Allah ya sake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa mishi sauƙi cikin gudanar al'amuransa. Duk abin da zai tinkara, Ubangiji zai kawo abin da sauƙi. Haka Allah ya ce, ma zan masu tsoron Allah mu rayu a cikin tsanani? Wa man yattaqillaha, Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu min amrihi yusran, Allah zai sanya mai sauƙi cikin al'amuransa. Duk shedan ne, duk shedan ne yake zuwa yi ta juya al'amura wa mutane. Idan za ka yi abu kaza, sai ya kawo maka wani abun da in ka bi da ka bata. Idan ka tashi za ka bi Allah, sai ya zo maka da wani abu wadda zai nuna maka wahalar bin na Allah, sai ya sauƙaƙe maka abin da yake kuma shaidanci. A gaba Allah ya ce wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kankare mishi zunubansa, zai gafarta mai zunubansa. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Allah zai girmama sakamakon da zai bashi a ranar alkiyama, shine zai bashi gidan aljanna. Irin waɗannan ga sunan da yawa a cikin Alkur'ani, inda Allah ya lamunce ma in dai za ka tsaya akan tsoron Allah za ka yi nasara. Duk al'ummomin da aka yi ta halakar da su ɗin nan, alƙaryun da aka yi ta halakar da su, mutanen Annabi Hudu, mutanen Annabi Salihu, mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Shu'aibu, mutanen Annabi Lutu, da dukkan waɗannan mutane da aka halakar da su, Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqu lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ya ce inda waɗannan mutanen alƙaryu da aka halakar da su sun yi imani, sun ji tsoron Allah, Allah ya ce lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi, da mun buɗe musu albarkatun sama da ƙasa, albarkatun sama da ƙasa. Allah ya ce da mun buɗe musu albarkatun sama da ƙasa. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, inda mutanen waɗannan alƙaryu sun yi imani, sun tsare tsoron Allah, sun tsare dokokin Allah, amanu wattaqau, Allah ce lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Allah ce wallahi da mun buɗe musu ƙofofin albarkatun sama da ƙasa, walakin kazzabu. Allah ce sai dai sun ƙaryata. Mabuɗi na buɗe kowane alkhairi ka isa zuwa gare shi shine tsoron Allah. Idan Allah ya yi doka, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokan Allah. Ita kuma shiriya daga lokacin da ka yi yunƙurin nemanta, to Allah shi kuma daɗawa yake yi. Wallazina hatadaw, ya ce zadahum hudan wa atahum taqwa. Kana kiyaye dokokin Allah, Allah na kawo maka tallafi. Kana kiyaye dokokin Allah, Allah na kawo ma tallafi. Yana ƙarfafanka, yana ƙarfafanka, yana ƙarfafanka, sai ka wayi gari a cikin muttaqi. Allah ya ce inda mutanen waɗannan alƙaryu sun yi imani, sun ji tsoron Allah, Allah ce da mun buɗe musu ƙofofin albarkatunmu na sama da ƙasa, wadata, yalwan arziki.
Zaman lafiya, kwanciyar hankali. Allah ya ce in kun ji tsoron Allah, Allah ce duk zan buɗe muku sama da ƙasa, sama da ƙasa. Yana daga cikin abin da ke zaburar da mutum kan tsoron Allah shine tuna ranar haɗuwansa da Allah. Wallahi malam, haɗuwa da Allah ba abin da ya kai shi. Duk daren daɗewa da ku haɗu da shi, duk daren daɗewa. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuma. Annabi ya ce ba ɗaya a cikin ku face Allah zai yi magana da shi kai tsaye, ba ɗan tarjama. In wani abu Allah ya hana ka baka hannu ba, da kansa zai ce maka, wani me yasa na hana baka bari ba? Sai ka ba da amsa. Idan satar dukiyar jama'a kake, Allah zai tambaye ka, kai za ka ba da amsa, ba ɗan tarjama tsakaninka da Allah. Allah zai tambayi karuwa, me yasa na ce babu kyau ki bari ba ki bari ba? Sai ta ba da amsa ba Allah. Idan zinace zinace kake yi, Allah zai tambaye ka, wani me yasa na hana baka hannu ba? Sai ka bashi amsa. Sannan furugu lakum ayyuhal thaqala. Tina wannan haɗuwa da Allah, tina wannan haɗuwa da Allah, tina wannan haɗuwa da Allah yana ƙara wa mutum tsoron Allah. Tina haɗuwa da Allah, za a haɗu. Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron matsayin Allah, ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah. Malam, wannan tsayuwa a gaban Allah shine fa mutane suka je neman alfarma a gun Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya roƙi Allah amma mutane hisabi, ya ce nafsi nafsi, ya ce ba shiga wannan maganan ba. Aka dawo gun Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ɗaya ne daga cikin ulul azmi minar rusul. A manzannin Allah ma akwai yan first class. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa. Wa id akadna minan nabiyina mithaqahum wa minka salawatullahi wa salamuhu alaihi wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Allah ce wa akadna minhum mithaqan galiza. Wannan kuma haka tsarin Allah ke. Su manzannin ga sunan da yawa, to a cikin su akwai wadda suka fi daraja. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce manzanni na sashin waɗansu sun ɗara waɗansu, annabawa su ma a tawagarsu. Walaqad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'd. Allah ya ce mun fifita sashin annabawa akan sashi. Garuruwa, Allah ya ce Makka ita ce Ummul Qura. Idan ruwa ne, manzon Allah ya ce Zamzam. Idan kaza ne, abu kaza ne. Idan kaza ne, abu kaza ne. Annabi Nuhu za a zo gunsa ya ce nafsi nafsi. Za a je gun Annabi Ibrahim ya ce nafsi nafsi. Za a je gun Annabi Musa ya ce nafsi nafsi. Za a je gun Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce nafsi nafsi. Annabi Isa zai ce ku kwantar da hankalinku, in kuna so a warware wannan matsalar ku tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fagen da Annabi Adamu zai ce nafsi nafsi, Annabi Ibrahim ya ce nafsi nafsi, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Isa ya ce nafsi nafsi. Ka tuna kanka kai a wannan ranar, ka tuna kanka, ka tuna kanka. Ran da aka soki Sayyidina Umar, wannan ba ma guje Abu Lu'lu Almajusi, wata wuka mai baki biyu ya shiga da ita masallaci. Hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisin Amr bin Maimun. Sayyidina Umar ya fara karatun Fatiha, ya daba mishi wukar a marasa, sai da ya fasa mafitsaran Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya faɗi. Amr bin Maimun ya ce mu ba mu ci komai ba, sai muka ji kawai muryan Sayyidina Umar ya ɗauke. Wanda suke wajen masallaci, tunda ba lasfika ba ne, ba su san me ke faruwa a masallaci.
Aka nemo likita, ya zo ya duba Sayyidina Umar, ya ɗauki ruwan nabis ya bashi ya sha. Sayyidina Umar na shan ruwan, ruwan yana gangarowa ta kan cinyansa saboda an fasa buladansa. Likitan ya ce a kawo mishi madara, don yana tunanin ko jini ne yake gangarowa, ba ruwan da Sayyidina Umar ya sha bane. Aka kawo mishi madara, ya ba mu Sayyidina Umar, yana shan madaran, madaran na dararowa ta kan cinyan Sayyidina Umar. Sai ya ce mishi, "Ausi ya amiral mu'minin." Ya ce mishi, "Ka yi wasiya." Sayyidina Umar ya yi ta wasiya, ya yi ta wasiya, ya yi duk wasiyoyin da zai yi. Wani matashi daga cikin matasan Madina ya zo yana faɗan alkhairan Sayyidina Umar. Ka zama kalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi adalci, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Duk ya jero abin da zai jero. Sayyidina Umar sai ya daga ido ya kalle shi, ya ce, "Duk abin da ka faɗa na yin nan a musulunci, shi fa tun kan Annabi ya mutu ya ce ɗan aljanna ne." Ya ce mishi, "Duk abin da ka lissafo na yin nan, inda zan je mu haɗu da Allah mu yi balance, duk abin da na yin nan Allah ya riƙe, kar ya ban komai, kar ya mun azaba." Ya ce ni da Allah ya taimake. To ina kai? Shi saboda ya san Allah, shi saboda ya san Allah. Ka dubi bayin Allah irin annabawa da manzanni, ka dubi irin waɗannan sahabbai yadda suke girmama al'amarin haɗuwa da Allah. Amma kai bai dame ka ba, za ka je ka ɗauki wayanka, ka kalli batsa, ka kalli abin da za ka yi, ka ja mayafi ka kwanta. Za ka tashi ba za ka tashi ba, ohonka. Mafi munin abin da za ka yi a rayuwa shine aikinka a duniya ya zama mummunan aiki, ya zama shine na ƙarshe. Mummunan aiki ya zama shine aikinka na ƙarshe, to ka tona asirin kanka. Saboda haka yana daga cikin abin da ke zaburar da mutum zuwa ga samun tsoron Allah shine yawan tuna haɗuwansa da Allah. Wa amma man khafa maqama rabbi, wanda ya ji tsoron matsayin Allah, ya ji tsoron haɗuwa da Allah, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana kansa bin son zuciyarsa. Duk waɗannan laifuffuka ba son zuciya bane. Wa nahan nafsa anil hawa, Allah ya ce fa innal jannata hiyal ma'awa, aljanna ita ce makomarsa. Menene ake bukata? Ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron haɗuwa da Allah, ya hana kansa biye ma abinda ransa take saƙa mishi. A wata aya Allah ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku. Ubangiji ne ya ce ku ji tsoronsa. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Allah. Allah sai ya ce wakhshaw yawman, kuma ku ji tsoron haɗuwa da wani ini. Wani ini ne? Allah ya ce la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Uba bai iya ƙulla wa ɗansa komai, abinda aka haifa ɗa bai isa ya taimaka ma iyayensa da komai ba. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne, duk daren daɗewa wannan ranar za ta zo. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, Allah ce kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi algarur, Allah ce kar ku bari mai ruɗi ya ruɗe ku, shine shedan, ya raba ku da addinin ku, ya raba ku da ubangijin ku. A wani ku yace ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Duk inda aka zo maganar alkiyama, yana daga cikin abin da ke sa mutum ya zama mai tsoron Allah. Shi yasa yana daga cikin abin da zai taimake ka a rayuwa yawan tuna mutuwa da zaman kabari da kuma haɗuwa da Allah. Al-Imam Ibn Majah ya fidda hadisi, hadisin Abdullahi dan Umar, ingantaccen hadisi. Abdullahi dan Umar ya ce wata rana ina zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faja'ahu rajulun min al-ansar, sai wani mutumin Madina sai ya zo, fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai yayi sallama wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, summa kala, sai ya ce Ya Rasulallah, ya manzon Allah, ayyul mu'minina afdal? A cikin mu'minai wa yafi falala, wa yafi daraja? Misali a ce duk masallacin nan mu'minai ne, Allah ya sa haka ne. Tambayar da ya ma annabi, to a tsakanin mu mu'minai waye yafi falala a wajen Allah? Kala, sai annabi ya ce ahsanuhum akhlaqa. Annabi ya ce wanda ya fi kyakkyawan ɗabi'a a tsakaninsu. Kala, sai ya ce ayyul mu'minina akyas? Akyas bi ma'ana aqal. Alkaisu huwa al-aqlu. Waye ya fi hankali da wayo da basira a cikin mu'minai? Fakala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce aktharuhum lil mauti dhikra, wanda ya fi yawan tuna mutuwa, wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, kuma ya fi tanadi ma abin da zai biyo bayan mutuwa. Wa ya fi hankali a tsakanin muminai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi hankali shine wanda ya fi tuna mutuwa, wadda ya fi tanadi ma abin da zai biyo bayan mutuwa. Yana daga cikin abin da yake ƙara kai mutum zuwa ga tsoron Allah shine adalci. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku zan tsayayyu daram wajen al'amarin Allah da ba da shaida akan tafarkin Allah, shuhada bil qist, kuma kuna masu ba da shaida da adalci. Allah sai ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kar gaba da kiyayya wani sa'in sa da ke tsakaninku da wasu ya ɗauke ku, Allah ya ce ku gagara musu adalci. I'dilu, Allah ya ce ku musu adalci, huwa aqrabu littaqwa. Yana daga cikin salon da in ka ɗauka yanzu za ka isa zuwa ga tsoron Allah shine yi ma mutum adalci ko maƙiyinka ne. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu qawwamina lillahi, ku zam tsayayyu daram akan al'amarin Allah, shuhada bil qist, kuna masu ba da shaida da adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, kar haushin mutane da kuke ji ya ɗauke ku, Allah ya ce ku gagara musu adalci. I'dilu, Allah ya ce ku musu adalci, huwa aqrabu littaqwa. Yana daga cikin abin da ke tunkuɗa mutum zuwa ga tsoron Allah shine azumi, yawaita azumi na farilla da na filfili. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, sai ce la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani, Allah ya ce mun wajabtar da azumin watan Ramadana akan ku kamar yadda muka wajabtar da shi akan al'ummomin da suka zo kafin ku. Kamar wani ne ya ce Allah, me dalilin da ya sa aka ɗora mana azumi? Allah ya ce la'allakum tattaqun, don ku zama masu takawa da tsoron Allah. Mu yi ƙoƙari mu lazimci tsoron Allah. Kamar yadda muka faɗa, tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Tsoron Allah game da sallah shine zam kafin lokacin sallah ya shiga kana tun da sallah, kana kuma shiri masalla. Za ka zo ka yi sallah a cikin natsuwa, ka yi sallah a cikin ƙa'idodinta da dukkan wajibanta da kuma farillanta da nafilfilin da sunnoninta. Tsoron Allah wajen mu'amalarka da mutane, tsoron Allah wajen mu'amalarka da dokokin Allah, wannan shine sinadari na kai kuma ka rabauta da dukkan alkhairin duniya da lahira. Ina roƙon Allah ya tabbatar da digadiganmu akan tsoronsa. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya saka wa malam alkhairi.
Amin.
Allah ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne makwabcinsa a cikin aljanna.
Amin, amin.
A jama'a.